Alaikum, ni da ɗalibata kashi na 21. Gaba ɗayansu suna cikin farin ciki. Direba da ke jan sai ya fakin kasancewa an iso gun da za a yi kamu. Gaba ɗaya gun ya sha decoration ɗin kayan kamu, ya yi kyau, abin sai wanda ya gani. Ga wayayyun mata nan gefe suna a zaune kan fararen kujeru da ke gun. Ga DJ ya saki kiɗa, abin gwanin sha'awa. Waigowa na yi na ga su Fatima aminiyar amarya sun sha kyau har sun gaji, kowacce da saurayinta liƙe da ita. MC ne ya fara magana akan a saurara, ga amarya da ango haɗe da ƙawayensu sun iso gun. Ba ɓata lokaci Hafsa da Aliyu suka iso daga cikin mota. Wow, kun ga yadda couple ɗin suka yi kuwa? A take masu bidiyo da foto suka fara aikin su. Aminin ango wato Yaya Ahmad yana tare da Salma sa gefe, yana ganin amarya da ango sun fara tafiya ya fara musu barin kuɗi, sai liƙi yake musu da dollars. Nan sauran abokai irin su Nuruddin na Zara So ne da Sultan na Sauda Ramin Mugunta da Mubin na Mubina su ma suka ci gaba da yi musu barin kuɗi. Shi kuwa ango hannun Hafsa na cikin nasa ya riƙe gab kamar za a ƙwace masa ita. Bayan sun isa gun da za su zauna, kowa ya nutsu, MC ya saki kiɗa. Bayan an ɗan case aka buƙaci ango da amarya su fito su taka. A hankali sa Aliyu ya tashi haɗe da miƙar da Hafsa, ya sa hannunsa ya zagaye ƙugunta. Suka nufo gun rawar. Ita kuwa sai kunya take ji ganin yadda sa Aliyu ke yi, shi kuwa ko a jikinsa. Nan fa fili ya cakuɗe ana ta rawa da liƙi. Ita dai Hafsa bata yi rawa ba, sai ta yi tsaye, sa Aliyu ya riƙe mata hannu don su ɗan taka, amma ta ƙi yarda da hakan. Ko da ya ga haka sai ya ɗan sunkuya rungumo ta haɗe da ya mata raɗa a kunne. Ai kuwa mai hoto ya ci gaba da ɗaukar su. Bawa musu ta ɗan taka sai abin ya ba da tsari mai kyau. Shi kuwa Kamal da ke gefen su shi da Zakiya suna rawa. Ya sha mamakin ganin Hafsa ce amarya. Sai yanzu ya gane cewa abubuwan da Sa Aliyu ke nuna a baya kishin ta ne kawai, ba wani abu ba. Bayan an ci an sha an raƙashe, sannan aka tashi daga gun kamun amarya. Hafsa kuwa a gajiye ta koma gida, sai ma ta kashe wayarta don ta san Sa Aliyu yana iya kira ya ta mata maganganun da bata fahimta me yake nufi. Gaba ɗaya gidan su Hafsa ya cika da baƙi 'yan biki. Ga Sa'ada da Zakiya da Fatima su ma duk nan za su kwana saboda gobe dinner. A gidan su Sa Aliyu kuwa can ma cike yake da baƙi don gaba ɗaya abokansa a can suka sauka. A yanzu haka suna zaune bayan sun ci abinci. Nuruddin ne ya kalli Sa Aliyu ya ce, "Kai sarkin miskilanci, gaskiya ka bi a hankali da yarinyar mutane wallahi, dan duk inda tsohon tuzuru yake wallahi sai yayi fitina da liƙi wa mace." Ya Ahmad ne ya kece da dariya haɗe da cewa, ai furen ba zai yi haka ba saboda yarinyar ɗalibarsa ce. Kaga in ya nuna haka ai sai ta raina sa." Tsaki Sa Aliyu ya ja ya ce, "Ku dai 'yan iska ne wallahi, wato kun saka min ido ko?" Ya ci gaba da cewa, "Eh, na ji ɗalibata, gashi kuma ni da ɗalibata mun zama miji da mata. Kai fa da ka kasa karɓar haƙƙin ka gun Zara sai da kai ciwon ƙarya tukun ta yadda da kai," ya faɗa yana nuna Nuruddin. Yar dariya Sultan ya dan tunda suka yi surutun su bai ce komai ba, a yayin da Mubin ke kwance idon sa a lanshe. Sa Aliyu ne ya kalli Sultan haɗe da hararar sai ya ce, "Malam, dariya me kake? Kai da ma gara kowa da kai, baccin ka gama kurin Raudat ta maka kaɗan ba ta iya ɗaukar ka, sai gashi ka sumo musu da ‘ya." Murmushi Sultan ya ce, "Eh, na ji, ai kai ma." Tsaki Sa Aliyu ya ja ya ce, "Malamai, dan Allah ku rabu da ni da surutun ku, na kira Sultina." Bayan Mubarak ya yi fakin ya shige ciki, Momi ya samu zaune a falo, nan ta tarbe sa cikin sakin fuska. Bayan sun gaisa ya yi shiru a kansa duƙe. Tunani Momi take yi na dalilin zuwansa, duk da ta san yanzu sun nutsu sosai, sai ranta ya bata ƙila zumunci ya zo. Jin shiru ta yi yasa ta kalle sa ta ce, "Ya dai Mubarak, na ga ka yi shiru ka ƙi magana." Cikin jin kunya haɗe da sosa kai ya ce, "Ba komai Momi, dama Sa'ada ba ta nan, na ga gidan ya yi tsit ba kowa." Murmushi Momi ta ce, "A'a, Sa'ada na nan, su Kabir ne ba su nan. Bara na turo maka ita ta kawo maka ko drinks ne." Wani daɗi ya ji sosai a ransa. Sai dai abin da bai sani ba, Momi ta harbo jirgin sa. Kuma ta ji daɗin hakan tunda Zakiya bata aure Aliyu ba. Ai gwara a yi da Mubarak da Sa'ada ko zumunci ya sake ƙulluwa. A hankali ta je ta sami Sa'ada a ɗakinta ta ce ta zo ga Mubarak can ta kai masa drinks. Cikin tura baki ta nufi kicin don cika umarnin Momi. Amma a tunani take, to me ya kawo ya Mubarak a gidan har za a wani ce ta je ta kai masa drinks? Baccin ga masu aiki nan a gidan. Ita fa ko can da gaisuwa kawai ke haɗa ta da shi. Bayan ita ko fira ba su taɓa tsayawa su yi ba. Da wannan tunanin ta isa falon ta yi sallama, suna haɗa ido ta ji faɗuwar gaba. Ga wani murmushi da yake ta yi mata bayan sun gaisa har ta zuba masa drinks ɗin ya sha suka yi shiru, babu wanda ya ce wani abu a cikinsu. Can Mubarak ya ce, "Baby Sa'ada, in ba damuwa mu je ki raka ni unguwa." Turo baki ta ce, "Ni ba za ni ba." Hakan da ta yi sa dariya dan yana son mace shagwaɓaɓɓiya. Nan dai ya ta janta da fira har ta saki jiki suna fira da fara'a. Da zai tafi ya ce wai dole sai ta raka shi. Ba musu ta bisa, sai da zai shiga mota ya kalle ta ya ce, "I love you so much, my angel." Zara ido Sa'ada ta yi haɗe da zura cikin gida a guje tana dariya. Shi kuwa murmushi ya shige motarsa yana tunanin kila ba zai sha wahalar shawo kanta ba.
Ita kuwa Sa'ada mamakin kanta take dan ta san bai da wata makusa, amma sai ta ja ajinta saboda tana so ta ga namiji ya ruɗe a kanta yana mata wani so na daban. Tunawa ta da su Hafsa a fili ta ce soyayyar kuna burge ni. Bayan kwana 2 har an kawo lefen Hafsa, masha Allah komai ya ji an yi kaya na kece raini, abin sai san barka. A yanzu haka Ahmad Nasir wato aminin ango kuma yayan babbar ƙawar amarya ya saka Fatima su je su yi list ɗin event ɗin da za su yi dan abun ya gabato. Bangaren su Laure kuwa bayan sun je asibiti duk taimakon da ya dace su bata sun bata, bata farka ba sai washe gari. Ta tsorata iya tsorata da ta ganta ba kafa ɗaya, sai kuka take haɗe da fara nadama abin da ta yi a rayuwa. Nan ta bada adres ɗin Malam Aminu don a sanar da shi. Haka kuwa aka je aka sanar da shi halin da take ciki, wanda dama yana gab da fara bincika ina ta je ta kwana biyu ba ta gida, har yaranta na tambayar sa tana ina. Da ƙyar ya ƙi zuwa sai da Mairo ta nuna masa ɓacin ranta tukun sannan yadda zai je, nan ya ɗauke ta a mashin suka je asibitin. Bayan sun je sun ga halin da take ciki ta ba su tausayi, har kuka sai da Mairo ta yi don tsabar tausayin Laure. Nan dai abin da yake mata Malam Aminu ya mata, nan dai abin da ya kamata Malam Aminu ya mata yayi, suka dawo gida, suka bar dangin tana kula da ita. Haka fa al'amura suka kasance, inda yanzu haka Zakiya, Fatima, Hafsa da Sa'ada sun zama ƙawaye sosai, babu mai jin tsakaninsu. Duk da dai gaskiya Zakiya ta girme musu sosai, inda ita level 300 take, su kuwa yanzu za su level 100. Tsakanin Mubarak da Sa'ada kuwa ta wahalar da shi bawan Allah har ya rama yayi, sai ya je gidansu sau 3 a rana, amma Sa'ada ba za ta bari su haɗu ba. Ta ɓoye ko ta rufe fat ɗinta. Tun sa Aliyu bai sani ba har ya gane Mubarak ya kamu da son Sa'ada, amma ya lura tana mugun ja masa aji. A yanzu haka shine zaune a falo gidansu Kabir suna fira, ya ce wa Kabir ya kira ta. Babu irin lalaɓawa da Kabir bai ba ta ƙi zuwa. Hakan ya sa ran sai ya ɓaci ya je ya san da sa Aliyu kasancewar yana gidan. Cikin ɓacin rai haɗe da tsawa sa Aliyu ya yi mata da ya je ɗakin haɗe da cewa ta gaya masa in ba ta son Mubarak shi akwai wacce zai haɗa su da ita. Ai tuni Sa'ada ta aje jan aji ta ce wallahi yaya ina son sa. Tsaki ya ja ya ce kuma kike wahalar da shi haka ko? Ke kika sani. Dan dai Sa'ada ta je gunsa suka yi da daidaita kansu. A kwana a tashi babu ya gun Ubangiji yau dai aka fara event ɗin bikin sa Aliyu da Hafsa. Wa'azi ne farko kuma gidan su Fatima za a yi shi, kasancewa Hafsa can ta koma. Umman su Fatima na kula da ita kuma can ake mata dilka. Hafsa ta sha gyara ta yi kyau na ban mamaki. Dama abinka da mai kyau ga wani ƙanshi da ya kama jikinta na musamman. Tun kafin a fara wa'azin sa Aliyu ya aiko Kabir ya kawo ta haɗaɗɗiyar waya mai tsada wadda za su riƙa jin muryar juna kafin a kai masa ita. Shi ko dama Kabir haka yake so ko dan ya ga Fatimarsa. Ko da ya je haka ya liƙe Fatima sai gab da la'asar ya lalaba ta lalaba sai ya tafi gida. Da zummar zai dawo da dare. Dan Kabir abin nasu babu kunya har cikin gidan su Fatima yake shiga. Kasancewar abban su Fatima abokin daɗi ne. Bayan la'asar malama ta zo ta sha wa'azi akan zaman aure da haƙƙoƙinsa. Duk jikin Hafsa yayi sanyi ta kuma ƙara tsorata. Da haka aka tashi daga gun wa'azi da zummar gobe kamu. Sa Aliyu kuwa ango yayi kewar bebinsa Hafsa. Yanzu haka kiran ta yi a waya tana ɗagawa ta saka masa kukan shagwaɓa mai rikitarwa. Ita a dole sai ya zo ya ganta kuma ya siya mata ice cream. Kashe waya yayi dan ba zai jure jin wannan abubuwan da take ba dan zai iya shiga wani yanayi. Tashi ya nufi parking space ya ɗau mota sai ya je ya siya mata ice cream ɗin sannan ya nufi gidan su Fatima dan ya san tana can. A ɓangaren sa Aliyu ko da suka isa gida duk aka zauna a waiting falo ana hira da farin ciki. Sa Aliyu ya lura Mama Mairo na jin nauyinsa dan ta ƙi sakin jiki ta ma gaba ɗaya. Hakan yasa ya bar falon ya koma fat ɗinsa. Ai kamar jira Kabir yake yi ya fita, kasancewar Kabir ba wata kunya gare shi ba. Ya kalli Momi ya ce Momi ni fa ina da mata. Gaskiya a zo a yi bikin yaya ko a yi nawa. Allah ko dan a matse nake. Dako da Momi ta yi masa ya saka shi kasa idasa maganarsa. Mairo kuwa ‘yar dariya ta ce a'a Momi ai ba kya hana sa ba, zo nan gaya min wace ce ‘yar tawa. Momi ta harare shi ta ce ke dai rabu da mara kunya, ba ma ka ce ka sami wadda zaka aura ba, a'a matarka ma gaba ɗaya. Dan rashin kunya ko? Sun koyar da kai ya haɗu da miƙewa ya bar falo. Mairo kuwa sai murmushi take. Sa'ada ta yi saurin cewa wallahi Momi Fatima ce yaya Kabir ke so ƙawar Anta Hafsa. Cikin sakin fuska Momi ta ce Allah sa alkhairi. Mairo ta ce amin. Sa Aliyu ko yana ce yana aikin nasa wato tunanin Hafsa dan ji yake kamar ya koma ya sake ganin ta. Amma da ya tuna ɗazun ta wani share shi sai ya ji ya fasa zuwa magunta duk da ya san kunya take ji. Tashi ya fito dan lokacin lunch yayi, nan ya je ya sami kowa a dining area suna lunch. Ai yana zama Mairo ta tashi daga gun, murmushi Momi ta yi ta ce o ni kin mai da babana sirikinki daga ganinsa har kin tashi. Kallonsa Momi ta ce ka je fat ɗinka Sa'ada za ta kawo maka, kaga mamanku na jin kunyarka. Ɗar dariya ya ce to na tafi. Nan Sa'ada ta yi sabin nasa ta kai masa a fat. Bayan an yi lunch Momi ta saka mai kitson ta yarfa ma Mairo ƙananun kitso.
Dama ga ta da gashi, masha Allah, yayi kyau sosai, sannan aka yi mata lalle ja. Ai take Mairo ta fito a amarya, sannan Momi ta haɗa mata sabbin ɗinkuna aka yi mata. Washe gari da misalin ƙarfe 12 aka sake ɗaura auren Malam Aminu da Mairo a ƙofar gidan Sanato. Bayan an gama ne Sanato ya kira Sa Aliyu ya ce je gidan Malam Aminu ya duba gidan girman ɗakin da za a kai Mairo a ciki. Ya je ya sa a yi mata jere, kasancewar Sa Aliyu fannin kafinta ya karanta kuma yana da kamfani. Nan ya ce to, ya je ya ɗauki mota ya unguwar su Hafsa. A gidan Malam Aminu kuwa tun ƙarfe 10 na safe Lawal ta tattara duk wasu kuɗaɗe nata ta nufi gun boka mai yankan wuƙa. Shi kuwa Malam Aminu murna shar a ransa, don haka ya sa masu aiki suka rushe ɗakin Hafsa, aka haɗa da wani fili da ke kusa da ɗakin aka fara gina wa Mairo bedroom da falo. Ita kuwa Hafsa tana gidan su Fatima. Ko da Sa Aliyu ya zo, bayan sun gaisa da baba ya masa bayanin zuwansa, nan suka shiga ya duba komai. Bayan ya gama ya ga bai ga Hafsa ba, duk da dama baya so ta zauna gidan saboda ga masu aiki. Yana so ya tambayi baba tana ina, amma yana jin kunya, da haka dai suka yi sallama suka fita. Daidai bakin ƙofar fita daga gidan suka haɗu da Hafsa, saura ƙiris ta faɗa jikinsa. Tana ganin sa ta fasa shiga, ta sunkuyar da kanta ƙasa haɗe da rufe ido. Kura mata mayun idanunsa yana jin wani sabon son tana shigarsa. Ji yake kamar ya janyo ta jikinsa, amma yana ganin rashin dacewa haka. Ita kuwa ran ta ɓaci yayi Sa Aliyu yayi tafiyarsa, da sauri ta buɗe idonsa sharaf idonta cikin nasa. Da sauri ya ce, "My Hafsa, me yasa kike guduna?" Cikin sanyin murya ta ce, "Ka yi haƙuri ya, ba zan sake ba." Murmushi ya ce, "Mu je mota mu gaisa ko?" Ba musu ta bisa, bayan sun zauna ya kalle ta ya ce, "Me kika shirya na bikinki?" Shiru ta tana maimaita bikinki a zuciyarta, ca take tabbas baya sona. Dan da yana sona zai ce bikinmu. A take ba tare da ta kalle sa ba ta ce, "Babu abin da na shirya." Ya ce, "Me yasa?" A hankali ta ce, "Saboda ban shirya aure ba." Da sauri ya ce, "Baki son auren ko me?" Tsintar kanta ta yi da cewa eh. A take ya ji mugun faɗuwar gaba haɗe da ɓacin rai. A zuciyarsa ya ce, "Wato yarinyar nan ba ta so na kenan." A take idanunsa suka yi jajira, tsawace yake, "Okay, ba kya ƙaunata kenan ko? To ki je gun wanda kike so, ni zan tafi." A tsorace ta kalle sa ganin yanayinsa, dan bata yi tunanin wannan yar magana za ta ɓata masa rai ba. A tsawace ce, "Get out!" Cikin kuka Hafsa ta fito daga motar, shi kuwa a tsiyace ya bar gun. Ikon Allah kawai ya iso da shi gida lafiya. Gaba ɗaya cikin damuwa Sa Aliyu ya yi ne, don ya yarda Hafsa ba ta son sa, sai dai ya ɗau alƙawarin sai ya cusa mata son sa, sannan zai nuna mata shi ma yana son ta.